Sai dai ya so abin da zai sai ya kai shi ko miji na can na ta yi tahiya. Ya kira ta kyar, wallahi mama ba ta kusa, ta dan hita, zan ba ta dai ku gaisa in ta dawo. Ta aje waya. An isa lafiya? Lafiya lau muka iso, wallahi lafiya lau. Kyar, baban ki fa? Shi ma ya dan fita, zan kira ka in dai suna kusa, zan kira ka, suna dan wasu ayyuka ne. Tana cikin hotel. Kwana ɗaya, kwana biyu, ran kwana na uku ya gama lalacewa da ita, ya fito waje, ko da ya koma ya cimma Allah ya zare mata rayuwa, ta mutu. Ga ta shingide bisa gadon hotel. Da ya jijjiga ya jijjiga ya ga lalle ta mutu, sai ya jawo zane ya rufe ta. Da ya rufe ta, shi kuma walfauru da gaggautawa sai ya wuce ya ban mata waya nan. Rana ta yi, masu share hotel, kun san wanda ya saba da kwanan hotel ya san ana zuwa gyaran hotel ko akwai 'yan mata masu aiki ciki ko mazaje, za a sa a wawanke ko ina a gyaggyara gadajen. Sun zo suka cin mata mimmike, suka gane lalle ta mutu. Nan take hotel ya taru, ma'aikata suka taru wurin. Aka ɗauki wayarta, lambar sama, lambar sama duka lambar mijinta ne. Kyar ya kira ta, ya tambaye ta ya kwana, an tashi lafiya? Lafiya lau. Kyar sai ya ɗauka. Ka san mai wannan waya? Ya ce ya sani, lambar matar shi ce mana. To ya zo waje ka garin fa, garin da mijin yake nake gaya muku, ba wani gari ba, nan garin. To ka zo hotel kaza, tana waje ga tana waje kaza. Ya ce a'a, matar shi ta yi tafiya, tana Kaduna. Suka ce a ba dai wannan layin ta ba ne. Ya ce to ka zo hotel, ka zo waje kaza. Aka bashi adireshin, ya kaɗo mota sai nan. Yana shiga ci mata lallai ita ce. Kayan da tattahi da su duka ga sunan gehe, tasa gehen ɗakin hotel. Ya ce lallai ita ce. To ya an kai haka, ya an kai haka? Suka ce kwananta 3 tare da wani ne, sai ba su gane kowa ba, amma ya wuce. Wannan waya da kuke gani, babu bala'in da ba ta shiryawa, babu abin da mata ba ku iya shiryawa da wannan waya wallahi. Saboda haka ina gaya muku, filin kiyama, filin kiyama, an je wurin Adamu ba a samu sauƙi ba, an je wurin Nuhu ba a samu sauƙi ba, an zo wurin Ibrahim ba a samu sauƙi ba, a wuce wurin Musa, shi ma ya ce ya taɓa rabon hada ya kashe wani mutum, kun ga ba a samu sauƙi ba nan ma. A wuce wurin Isa, shi ma ya ce bauta mai ake yi, don haka babu wani sauƙi da za a samu wajensa. A wuce shi ma sai ya ce ba inda za a samu sauƙi sai an je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ana zuwa a karanta wa manzon Allah ga matsala. Manzon Allah ya miƙe tsaye ya ce lallai yau sai ni. Annabi zai fita zuwa wajen Allah, sai a kawo amana gefen daman manzon Allah, a kawo zumunta gefen hagun manzon Allah ta tsaya. Su ne 'yan rakiyan Annabi Muhammad. Amana da zumunta su za su raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kadai sai ya gwada miki irin girma da ke ga zumunta. Akwai hadisai da yawa, manzon Allah ya ce duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ran tashin kiyama, ya karrama bakonsa. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ran tashin kiyama, ya sadar da zumuntarsa. Wanda ya yi imani da Allah da ranar kiyama, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Haka manzon Allah ya faɗa. Mutane uku manzon Allah ya ce wallahi ba su shiga aljanna Allah. Mutane uku wallahi ba su shiga aljanna ran tashin kiyama. Dawa dawa ne ne? Sai annabin Allah ya ce mashayi giya, duk wanda ya mutu yana shan giya wallahi bai shiga aljanna Allah. Na biyu, mai yanke zumunta tsakanin shi da ƴan uwansa, wallahi bai shiga aljanna Allah ran tashin alkiyama. In ke san akwai matsala tsakaninki da ƴan uwa, daga nan masallacin a shirya, wallahi a shirya daga nan ki yi tazarce sai gidansu, ki je ki gaishe su, ki sadar da zumunta. Bacin rai da aka yi miki shekaran jiya, bari Allah zai biya ki, ladarki tana nan wajen Allah. Wata zuwa take yi sai an gaggaya mata maganganun banza, babu komi, ai zumunta ya kawo, in ba don akwai zumunci ba me ya kai ki gidan? Ki aje hushin zuciya, hushin zuciya bai shirya ma dan adam komi sai wahala. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon sadar da zumunta. Ƴan uwa, ku sadar da zumuntanku don ku samu alkhairin Allah. Kai, za ku sadar da zumunta tsakaninku da ƴan uwanku, tsakaninku da Allah. Daga yau shaidan ya samu matsala wurin sadar da zumunci tsakaninku da Allah. Kowa daga yau zai sake kullawa tsakanin da ƴan uwa, a wuce a zauna lafiya. Duk wanda ya alkawali da Allah zai sadar da zumunta tsakanin shi da ƴan uwa ne, ce Allahu akbar. Waɗancan sukan suka ce wallahi har abada.